Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin nan mai farin jini, shirin Matasa at 360, tare da ni Hafsat Usman. Shiri ne wanda aka tsara shi musamman don ya gano matsalolin da matasa ke fuskanta ya kuma taimaka musu da shawarwari don magance waɗannan matsaloli. Shirin kuma yana alfahari da nasarori da ci gaban da matasa ke samu a fanni daban-daban na rayuwarmu. A makonmu na yau za mu tattaunawa ne akan ingancin sana'o'in hannu don dogaro da kai. Amma kamun mu je ga tattaunawarmu, muna tafe da tsarabarmu na wannan mako, don haka masu kallo a gyara zama a sha kallo lafiya.
A sana'ar hannu tana da matuƙar muhimmanci ga matasa don tana taimakawa rayuwarsu sosai wajen gabatar da abubuwa, uzurruka nasu, kamar ɓangaren ci gaba da karatunka haka, ko in kana da iyali za ka ɗau nauyinsu, ko kuma manya iyaye kamar iyaye kenan, za ka ci gaba da taimaka musu yayin da su ma sun ba da gudunmawa wajen taimaka ma sosai lokacin da ƙarfinka bai kawo ba na baka wani karatu wajen kula da tarbiyyarka, karatunka da sauransu. To har ka kai lokacin da kai ma in ka fara taka sana'ar za ka duka tallafa musu, kuma kana ci gaba da karatunka, kana biyan dukkan wani abubuwa naka na ɓangaren karatu haka. Shine babban muhimmancin sana'a.
Kuma ina gyaran keke ne, kowane irin keke ina gyara, any color. Akwai masu gyara da yawa suna zuwa daga nesa, kuma alhamdulillah mun fara da wasu abokanai na, wasu sun ga cewa kamar abin ya musu kaɗan suka bar shi, suka kama wasu kame kame. Ba na manta akwai wani Rabiu ya shiga acaɓa, wani kuma Bala ya shiga kemis da dai makamantansu da haka. To alhamdulillah akalla ina da shekara 10 kusan da rabi ina gyaran keke. Tun unguwar ina kusan ƙauye ƙauye haka, gashi da har yayi diploma, wannan ya zo ya fara ya tafi, ga yara nan bila adadin ga su nan dai kun gani. Akalla ba zan yi cewa ga irin wanda muke aiki da su iya yawan yaran ba, sai dai kawai abin da zan iya cewa suna da yawa. Kuma alhamdulillah business ɗina gyaran keke na yi wa Allah godiya so saboda ya biya mun buƙata. Yanzu haka inda ma na yi visa zuwa Ivory Coast, dan da na suwi mai ma ina gan bana nan, ina zan tafi Ivory Coast, bana aiki bana komai sai gyaran keke.
Gaskiya sana'o'in da nake a nan ina sana'o'i wajen kashi uku.
Na ɗaya ina gyaran waya. Na biyu kuma electronics, abin da ya shafi kayan electronics, TV, radio, DVD ina gyaran su. Sannan kuma ina sayar da recharge card. Eh, gaskiya yana da muhimmanci saboda ni akan kaina ya zame min wa'azi. Saboda ni ɗan talaka ne. Na taso na sha wahala a gidanmu. Sakamakon shan wahalar nan karatu ma ni na ƙarasa wa kaina sakandare. Na koma ƙarƙashin wani ina aikace-aikace irin na house boy. Na ga ina abun nan ko da yaushe sai dai abin umarni. Ƙarshe a gidan mai gidan na ga wata ishara wanda daga nan na bar aikin gida. Isharar da na gani ko ita ce wani dattijo wanda ya kusa shekara 30 ana aiki da shi, rana ɗaya aka ce an kore shi, ba fansho ba gratuity. To wannan ya zo min ƙwaƙwalwa, na ga to ya kamata in samu makomata. Wannan shi yasa na bar wannan aiki. Na zo na je wajen wani ana ce mai Alhaji Ayuba akan ya koya min gyaran electronics. Sai da na biya shi naira 12,000 tun 2001. Ƙarshe ban shekara ba wajen shi ya kore ni. Sakamakon ina zuwa makaranta. Ya fi so ko da yaushe in bar makaranta yanzu, na ga ba zai yi ba. Sannan ina nan sai wani ƙabila Ibo ana ce mai Ima, shi ya ɗauke ni ba ko sisi na. In na taso daga makaranta ya zo ya koya min aiki. Ina gama koyon electronics na ga to ga kuma abin da ya zo na zamani, waya. Na nemi shawararsa, ya kake gani? Shi da kansa shi ya je biya min 45,000 a wajen wani, ba dangin iya ba na baba. Ƙarshe da na koya aka tashi yaye ni, ba abin da aka ban na yayewa. Shi wannan mai gidan nawa shi ya saya mun komai da komai. To saboda haka gashi kuma yanzu ni nake riƙe gidana, ina da mata guda biyu, ina da 'ya'ya guda huɗu. Sannan ga tsohuwata, ga ƙannena. Kin ga ku ai sana'a hannu ni na san muhimmancinta. Kuma yanzu a haka ina da yara guda biyu, wanda ɗaya na kusa yaye shi ma insha Allahu a kwanan nan zan yaye shi.
Muna tufka wannan zaren, muna murza shi da hannu. Kamar misali wannan zaren ana iya sarrafa shi ya koma wannan da hannu kenan a cikin kayan aikin maza. Haka shi ma wannan babban zaren shi ma muna murza shi ya koma wannan. Muna murza shi ma ya koma wannan. Ana aikin maza da shi na wuya. Sannan kuma ɓangaren aikin na mata shi kuma muna buga wannan boturan su kuma da ɗinkin mata. Su ma duk da muna yin su da hannu, ga abin aikinsu su kuma. Wannan su ne irin abubuwan da muke sarrafa da hannu, sai shauran abubuwa da muke siyarwa kuma wanda a kasuwa kawai muke siyowa muke sayar da su. Eh to kin ga dai mu dai gaskiya duk da dai mun haɗa biyu ana muna da yin hannun kuma muna yin ta bizan ta kuɗi kenan, ta kasuwanci jari. To amma gaskiya ta hannun ma gaskiya ta da muhimmanci. Kin ga kamar wannan da nuna miki yanzu aƙalla wannan ina ji cikin minti 30 na buga shi da hannu. Sannan naira 350 na buga. Kin ga wannan aikin hannu ne. Don yi wannan abin yana da muhimmanci saboda mata kasafai irin mata wanda ba su da aikin yi suna so su mallaki wannan abun su ma saboda wannan harkar suna ana ɗan samu ba laifi ɗan rufin asiri. Haka mazajen ma su ma kamar wannan abun da na nuna miki suna sarrafa shi. Wannan in ka sai wannan zaren ka je ka sarrafa shi kai wannan abun shi ma ana samun alheri sosai a cikinsa. Da matasa za su gane irin wannan, kamar yaran tela wanda ma suka ɗan fara koyon aiki wajen tela, za ka iya yin wannan abun kake siyarwa. Tunda mu ma a wajen su muke sa, a wajen su muke ba, suke ba mu sari muke siyarwa.
Eh, ina kira ga 'yan uwana matasa waɗanda suka kai ni da waɗanda ba su kai ni ba da su dage su duba su dawo kan su dubi sana'a, kowace kalar sana'a da mutum zai iya yayi yana da kyau domin ya taimaka rayuwarsa. Domin rashin zaman banza shi ke kawo duk irin waɗannan gurɓacewar rayuwa kamar shaye-shaye da sauransu da wasu harka dai wacce take za ta iya gurɓata tarbiyya. Kuma matuƙar baka da sana'a to baka da tunanin cewar ya za a yi wata ranka iya ɗaukan nauyin kanka. Kullum zai zama kana ƙarƙashin nauyin wani ne. Iyaye za su ci gaba da tallafa ma. To lokacin da aka ce babu su kuma baka da damar da za ka iya ɗaukar rayuwarka ka ci gaba da tafiya da rayuwarka, ko kuma har lokacin da za a so kai ma a ce yau ga naka 'ya'yan da za ka iya ba su naka gudunmawar wajen ba su tarbiyya da gina kyakkyawan al'umma haka.
Shawara na ga matasa shine su tsaya Su yi haƙuri, duk inda Allah ya ajiye mutum ya haƙura, ya san cewa Ubangiji ne ya halicce shi, shi zai masa arziki, kuma shi zai wadata shi, shi zai masa yalwa. To ina kiran matasa, musamman yara, musamman wanda muke aiki tare da su. Na san halinsu da yawa, wani bai da haƙuri. To wannan ba na abu ne ya haka haka ne can jama'an gari take. Kullum kowa sai ya ce shi ya yi aikin gwamnati ko sai ya shiga ofis ya yi mai da, amma ina jan hankalin matasa, musamman mu Hausawa, a dage, a tsaya, a riƙe ƙananan sana'a. Yanzu ina alfahari da gyaran keke ɗin nan. Ina da gidaje kusan ya kai guda uku a yanzu haka da gyaran keke. Ga nan akwai, ga nan ga kekuna nan kala kala daban-daban. Yanzu ga wani nan an yi accident da shi, zan gyara ya kuma ya zama normal. Ga su nan dai, ga su nan ina zuwa neman ka tafi gida. To alhamdulillah.
Shawara ta gaskiya, duk wani matashi ya kamata ba sai an ba shi shawara ba. Ma'ana abin da nake nufi, ba sai an ba shi shawara ba, in har kana tunanin kai wani yana ɗaukan nauyinka, ko uwarka ko babanka dai, samtin magana ta zo da ɗan tsauri, ba haka nake nufi ba. Ma'ana mahaifinka ko wani ɗan uwanka yana ɗaukan nauyinka, to ka sani wataran zai bar duniya ko kuma shi zai rasa a hannunsa. Abin da nake nufi, ka tashi ka nemi na kanka, shi ya fi alheri. Kuma a neman sana'a ko kuma a sana'a ba a kunya. Kowace sana'a ta samu kai, in har ka ce za ka yi kunya, za ka zamanto kana ƙarƙashin wani wanda shi baƙo ne, zuwa ya garinka ya zo ya yi kuɗi ya baka, kuma ka zo ka dinga mai hidima. Wa gari ya waya, ka tashi a ɗan maula, ka girma a ɗan maula, 'ya'yanka 'yan maula.
Eh to gaskiya dai matasa da yawa, abin da nake kira ga 'yan uwana, abokaina matasa, kamar wanda ma suke magana ko karatu, suna harkar karatu, saboda mu ma muna harkar karatun nan, amma dai gaskiya ina kira da su irin wa'annan ƙananan sana'o'in da kamar ake raina, koyon tela, saboda zaki ga abokan matasa yawanci wasu sai sun je makaranta sun dawo su tafi shagon koyon ɗinki da shauran dai gurare haka na aikin hannu kamar kafinta da shauran wajen gyaran waya ko wajen gyaran rediyo. Duk muna da irin wa'annan da na san abokaina wanda muke tare da su duk suna zuwa irin wa'annan wajejen. Tabbas ni dai ɓangaren da yawa da muke tare da su, alhamdulillah. Sai dai kuma wasu ɓangaren da ba a sani ba, ina kira gare su ma su tashi su farka da irin wannan zaman banzan, gaskiya ba zai kai mu ga nasara ba.
Da fatan masu kallon mu sun yi nishaɗi kuma an ilmantu. Amma kamun mu ci gaba da shirin namu, za mu je ɗan takaitaccen hutu. Muna dawowa za mu sada ku da manyan baƙinmu na wannan mako. Ku kasance tare da mu. Barkanmu da dawowa. A zauren namu na yau ina tare da manyan baƙinmu, wato Malam Da kuma
Zaharaddin Aliyu.
Ahmad Muhammad Inuwa.
To barkanku da zuwa filin matasa a 360.
Barkanki.
To Malam Zaharaddin, game da maudu'in namu na wannan mako, sana'o'in hannu da kuma ingancinsu wajen dogaro da kai da kuma tallafawa al'umma. Idan kai la'akari da ƙasarmu Najeriya, tana alfahari da ɗimbin matasa. Amma abin takaicin shine yawanci matasan nan ba su da aikin yi, kuma hakan yakan haifar da matsaloli da dama ga matasa da kuma al'umma gabaki ɗaya. Shin wace irin rawa kake ganin sana'o'in hannu zai iya yi wajen ganin an samu ci gaba an kuma rage afkuwar irin waɗannan matsaloli?
Well, a gaskiya sana'o'in hannu suna tallafawa wajen ciyar da matasa gaba. Duba da muka yi la'akari da ita sana'a hannu, musamman a ƙasanmu ta Hausa, dama ta ɗauko asali, dama can muna da waɗannan sana'o'in namu na hannu kamar rini, sana'ar takalmi da jaka da sauran sana'o'i. To a yanzu a gaskiya matasanmu ba sa la'akari da irin waɗannan sana'o'in namu na asali, wanda yake inda za su riƙe su, za su ishe su su riƙe su a rayuwa har ma su taimaka wa wani. Yawancin matasanmu sun gwammace cewa a'a, sun ɗauki cewa in suka yi karatu shine zai sa su samu babban aiki, ba ruwansu da ƙaramar sana'a, wanda ita dama ƙaramar sana'a ya haƙuri ce. Wani lokacin da kuɗi ƙanƙani za ka fara ta a hankali a hankali, in kai haƙuri wataran sai ka ga ka zama babba, wanda yake duk wani mai sana'a hannu ya riga ya san yadda sana'a hannu take. Da farko tana buƙatar ka yi haƙuri A hankali a hankali sai Allah ya sa maka albarka. Saboda duk abin da ka bashi muhimmanci sai ka samu taimakon Allah a cikinsa.
Ƙwarai da gaske.
To a gaskiya ni abin da zan ce, ya kamata a ce matasa su yi karatun ta nutsu, musamman a wannan zamani. A wannan zamanin karatun boko ya riga ya yi yawa, kowa ya yi shi. Kuma gwamnati ita kanta ta ce ba za ta iya ɗaukan nauyin al'umma a wannan zamanin ba. Me ya kamata mu matasa mu ya kamata a ce mu nemi irin waɗannan sana'o'in hannu, musamman a wannan rayuwar yadda aka samu ci gaba? Ga ƙungiyoyi nan ana buɗewa na ƙananan sana'o'i.
Ƙwarai.
Mutum in ya sauke girman kansa ya zo ya koya, za ta riƙe shi har ma ya taimaka wa wani. In ga kamar for instance a kaina, na yi sana'ar takalmi nake, kusan ni a ƙofar Wambai ma aka haife ni. To amma na koma Ɗorayi da zama, sai na ga cewa me ya kamata a ce na janyo 'yan uwana matasa, ganin cewa suna zaune suna wasu ba su da ayyukan yi. Ya kamata a ce mata da matasa ya zamanto abin da na koya ni ma na samu na koya musu. Sai muka yi tunani ya za a yi mu taimaka wa irin waɗannan matasa. Sai muka yi tunani bari mu buɗe ƙungiya wacce take koyar da sana'o'in hannu kala daban-daban, musamman iyayenmu mata da suke zaune a gida. Muka ga cewa ya za a yi, tunda mun koyi sana'ar nan, ya za a yi su ma mu koya musu. Sai muka yi tunanin don su ne taimaki kansu da kansu kuma su tsaya da ƙafarsu har su taimaka wa wani.
Don su taimaki kansu da al'umma gaba.
Sai muka buɗe ita wannan ƙungiya.
Ƙwarai da gaske.
A wannan ƙungiya a Ɗorayi muke, a Ciranci Kumbotso Local Government. Ba irin sana'o'in hannun da ba ma koyarwa, musamman na mata, irin takalmi da jakar, shirin duwatsu da ɗinki da saƙa da sauransu.
Da saƙa da sauransu. To ƙwarai, mun gode. To Malam Ahmad ya yi bayani akan fa'idodi da dama da ke tattare da sana'o'in hannu da kuma hanyar tallafawa kai. Amma me yasa kake ganin matasan musamman ma na nan arewaci suke watsi da wannan dama na neman sana'o'in yi?
Alhamdulillah, assalamu alaikum. Mafi akasari abin da ya sa matasa suke watsi da wannan sana'o'in hannu ko sana'o'i namu na gargajiya na gida na arewacin Najeriya, suna hangen dala ba shiga birni ba. Su ko da wani lokaci wasu ɓangare na matasa, ko kuma in ce majorityn su ma wanda suka fi yawa, suna la'akari da cewa ya za a yi mu kama wata sana'a wacce lokaci guda za mu samu wani abun duniya.
Ƙwarai.
Ba sa la'akari da cewa shi wanda ya tara abun duniya wani hanya ibi ya tara wannan abun duniya. To mafi akasari ko a addininmu ɗan adam, addininmu na musulunci da kaɗan da kaɗan ya kafu har ya kawo yanzu gashi ya zama cikakken addini.
Ƙwarai.
Don haka sana'a ma yana da kyau ya zamana cewa in za ka yi ta ka shige ta da addininka, ka duba cewa kai ma an haife ka kana yaro, ba lokaci ɗaya aka haife ka a matsayinka na gardi ba, ka zama ka ji ka ka zama babba. Sannan a hankali step by step, step by step har ya zamana cewa ka kawo munzalin hankalin da zai ce ka nemi wani abu domin magance wasu matsaltsalu na rayuwa. To ita ma sana'a sai ka bi a hankali, a sannu a hankali har Allah ya idan kana da rabo a cikinta sai ka samu wani abu na duniya, yauwa sai ka samu nasara ka cimma burinka na rayuwa.
Nasara, ƙwarai. Ƙwarai.
Matasa, abin da nake so in sake janyo hankalin matasa, a yi haƙuri, a dawo a riƙe sana'o'i na gida. Idan aka riƙe sana'o'i na gida, insha Allahu asirinmu zai rufu, kuma duk abin da muke buƙata Allah zai kawo mana shi, zai zama na cewa mun cimma burinmu na rayuwa.
Ƙwarai.
Yauwa, to shine abin da nake so in jawo hankalin matasa.
To Malam Zahraddeen, ga shi ya yi bayani, kana ganin waɗanne matakai za mu iya ɗauka don ƙarfafawa matasanmu na gida gwiwa don kowa ya fito don neman na kanshi?
Na'am, a gaskiya sai matasan sun sa abin a ransa cewa suna so gwamnati ta tallafawa matasa wajen ganin cewa an buɗe wajen koyar da sana'o'i daban-daban, wajen ganin cewa matasa sun koyi sana'o'i daban-daban, musamman duba da yanayin yadda muke ciki a yanzu. Akwai ƙungiyoyi waɗanda suke na wannan koyar da sana'o'i, amma akasari gwamnati ba kasafai hankalinta yake kan irin waɗannan ƙungiyoyi ba wajen ya za a yi a tallafa musu, musamman yadda suka bujiro da abu wanda yake na ci gaba wajen ganin cewa an yaye zaman kashe wando a tsakankanin matasa. Abin da nake gani cewa yana da kyau a ce gwamnati ta taimaka wajen jawo hankalin su kansu matasan wajen samar da wuraren koyar da sana'o'in daban-daban. Kamar mu a kan kanmu yadda muka yi ƙoƙari muka buɗe wannan ƙungiya da nake gaya miki. Yau kusan shekara ɗaya muna yin ƙungiya, amma har yanzu mu da kanmu a imu-imu kishin abin ne ya sa muke zaune muke koyar da sana'o'in. Amma har yanzu gwamnati bata kawo mana wani tallafi wanda za mu ci gaba da koyar da sana'o'in.
Tallafi.
Za ki yi mamaki, muna da yawa waɗanda ake koyar da ɗaliban waɗanda suke koya, amma kusan ana koyar da keken ɗinki wajen aji shida muke da shi na koyar da ɗinkuna, amma da keke ɗaya muke sharing.
Me ya kamata? Yana da kyau a ce gwamnati ta tallafa musu.
To Malam Ahmad, kamar gashi yayi bayani, kuna kuma fuskantar ƙalubale a ƙungiyoyinku da a ƙungiyar da kuka kafa ko in ce ko kuma da kuka gina.
Na'am.
Shin ta ya kuke gudanar da ayyukanku?
Na'am. Alhamdulillahi muna gudanar da ayyukanmu bisa kishi da nuna cewa lallai mun sa a ranmu sai mun yi. To amma duk da hakan muna ƙoƙarin hakan bai sa mun samu wani tasgaro, ma'ana mun samu wani matsaltsalu a ciki ko wata barazana da muke take tunkaro mu. Sakamakon cewa mu matasa ne, mu ma har yanzu muna buƙatar wani abu wanda zai sake tallafawa rayuwarmu, amma a haka muke yaki cewa da jininmu da jikinmu, mu hana jikinmu, mu hana jikinmu, ya zama na cewa mun tallafa wa ɗaliban, domin kusan kimanin ɗalibai 700 ne a ƙarƙashinmu. To kin ga babu hutu. Dole duk wata nasara da muke ƙoƙarin ya za a yi mu kawo musu domin su zama na cewa abin da suka zo koya sun iya, dole mu yi ƙoƙarin wannan domin ya zama na cewa mun cika alƙawari.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
To abin da barazanar da muke samu shine har yanzu ba wani mai hannu da shuni ko gwamnatoci da ya zama na cewa sun sa hannu a cikin domin tallafawa ɗalibai. Domin ɗalibi yana da buƙatar cewa idan za ka koya mai abu, bayan ka koya mai a baki, ka koya mai a aikace daidai ƙarfinka, yauwa, sannan ya sake gani a zahiri, ya zama na cewa in ka mai a baki, ya zama na an tafi a zahiri ana ta yi, ana ta yi.
Ya gani a zahiri ƙwarai.
To a haka zai zama na cewa iya zama a ƙwaƙwalwarsa. Mu ne matasa, mu kimanin 17 bisa jagorancin shugabanmu Malam Zahraddeen, da cikin shugabanci muke ƙoƙarin ya za a yi zamana mun kawo makaranta ci gaba, domin ɗalibai ne sun haura 700 a ƙarƙashinmu. To duk yanda za mu yi zamana cewa mun kawo musu ci gaba, kuma su ma ɗaliban sun san haka. Muna ƙoƙari ya za mu kawo musu ci gaba. To har yanzu barazanar da muke samu, na farko muna da barazanar gurin zama, sannan na biyu muna da barazanar kayan ayyuka. Har yanzu ba mu da wasu wadatattun kayan ayyuka da zai zamana cewa in mun yi musu iya daidai ƙarfinmu, domin makaranta in dai za a yi wani sabon aiki, ko ajin ɗinki, ko ajin irin man shafa, ko bedsheet, ko dai makamantan haka, in dai za a yi, akan yi ƙoƙari ya za a yi zamana cewa an koyar da guda ɗaya a gaban ɗalibai domin su fahimta.
Ƙwarai.
To in an koyar da guda ɗayan nan ba zai gamsar da al'ummar cikin aji ya zamana cewa duk wannan guda ɗayan da aka koyar, yauwa, kowa ya gamsu da koyar da yake ba.
Kowa ya gamsu ƙwarai da gaske.
Har yanzu muna da buƙatar masu hannu da shuni ko gwamnati da su shigo cikinmu a tallafa mana da kayan ayyuka da kuma abubuwan da muke buƙata a cikin makaranta. In aka zo za a ga me muke buƙata, domin wannan wani lamari ne wanda ya kamata a ce gwamnati ce take, to mu matasa kuma muka haska gwamnati, kuma gwamnati haka take buƙata.
Ƙwarai.
Shine muka haska gwamnati, yana da kyau ya zamana cewa da gwamnati da masu hannu da shuni su zo su ga irin yadda muke gabatar da wannan makaranta a Ciranci da ke Kumbotso Local Government, cikin Ciranci Special Primary School.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa.
To Malam Zahraddeen, a gurguje wani shawara za ka ba wa matasa da kuma al'umma gabaki ɗaya?
Wal, ni a gurguje abin da zan ba wa matasa shawara shine su tashi tsaye haiƙan wajen ganin cewa sun tsaya da ƙafarsu. Duk inda suka san wata santa ana koyar da sana'o'in hannu, da su je su koya, za ta amfane su a rayuwa, wanda ba ma su kansu ba, wasu ma za ta taimakawa, wanda yake ko karatu ka yi a yau in kana da sana'a hannu, ba za ka zo kana cewa a gida da Allah baba ina da buƙatar wani abu a sai min a makaranta. Wannan sana'a hannun za ta taimaka wajen wasu ƙananan abubuwan za ka iya yi wa kanka ba tare da ka je gida ka ce kana buƙatar abu kaza ba. To abin da zan ce a taƙaice, ya kamata matasa mu tashi tsaye haiƙan wajen ganin cewa mun tsaya da ƙafarmu, mun dage, mun ga cewa ko yaya mun koyi sana'a, kuma mu yi haƙuri da cewa a lokacin da muka fara ta, mu yi haƙuri da yadda ta zo a hankali a hankali sai ka ga an kai ga nasara.
Na'am.
To Malam Ahmad, a gurguje wacce shawara za ka ba wa matasa da kuma masu kallon mu gabaki ɗaya?
Na'am. Shawarar da zan ba wa matasa bai gaza a kan cewar matasa a tashi a nemi na kai. Ta ya kuwa za a nemi na kai? Ba zai yiwu a ce kai matashi ne kai tsaye ka ce ka je kasuwa ka kama shago domin yin wata sana'a ba. Wajibi ne a ce kana da iliminta.
Ƙwarai.
To wajibi ne zamana cewa mu kishin kanmu, mu tashi mu riƙi sana'ar hannu, domin addinin ma ana kishi da sana'ar hannu. Abin da zan hori matasa da shi, lalle lalle a tashi a riƙi sana'ar hannu. Ba sai an raine ka yadda za ka yi mu'amala da kwastominka ba tun a waje.
Tun farko ƙwarai.
Ka san ya za a yi kai mu'amala da wa'anda za ka je, ka san ya za ka gudanar da wannan kasuwanci naka. To don haka sana'ar hannu, abin da zan ƙara cewa akwai sirri a ciki. Matasa a tashi a nema.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum. Masha Allah.
Muna kuma alfahari da samun ku a filin matasa at 360. Da fatan idan muka sake tuntuɓar ku za ku amsa gayyatar mu.
Insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
To mun gode.
Masha Allah.
To masu kallon mu, kun ji yadda hirar mu da manyan baƙin mu na wannan mako ya kasance. Da fatan masu kallon mu za su yi amfani da shawarwarin da aka bayar don taimakawa kai da kuma al'umma gabaki ɗaya. A daidai wannan gaba kuma za mu ƙarƙare shirin namu na wannan mako. A madadin shirin namu na matasa a 360 da kuma manyan baƙinmu na wannan mako, Ni Hafsat Usman da na gabatar nake cewa mu haɗu a mako na gaba. Allah ya sada mu da alkhairinsa.